So mu aikata abin da Allah subhanahu wata'ala baya so mu nisance shi. Kusan tuni yanzu zakata suna shauƙi da zumuɗin Allah subhanahu wata'ala ya masa rayuwa sai ainihin riski watan azumin Ramadan. Kusan yanzu zaka ga halshinan mutane suna yi tafurtawa a baka na cewa Allah subhanahu wata'ala ya masa ainihin dacewa ta yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba su aran lafiya da rayuwa ta yadda za su riski wannan wata mai albarka, wata azumin Ramadan. Ya ƴan uwa musulmi, yana daga cikin abin da ya dace mu yawaita a cikin waɗannan kwanuka, irin yadda muke ƙarshen kwanukan wata azumi, wata ainihin Sha'ban, muna tunkarar wata azumin Ramadan, ana son ya zamanto mu yawaita ayyuka na ɗa'a, mu yawaita ayyuka na neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, mu yawaita ayyuka waɗanda za mu sabawa da su kamun mu shiga cikin wata azumin Ramadan. Na daga cikin ayyuka masu falala masu daraja a cikin waɗannan kwanuka kamun mu shiga wata azumin Ramadan, babu kamar da ciyar da dukiya da taimaka ma al'umma, musamman a halin da al'umma take cikin yanzu, tana cikin halin babu. Al'umma tana cikin hali na rishi, al'umma tana cikin hali yanzu ba kowa ma ba ne yayi ƙarfin abincin da zai ci a yanzu balantana idan Ramadana ya zo. To yana daga cikin ayyuka na alkhairi da ya kamata mu gadar ma kanmu, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun taimaka, mun yi aiki wanda yake tuƙuru, wanda ciyar da dukiya aiki ne mai wahala. Shi ya samu a cikin Alkur'ani Allah ya kira shi mai wahala, ya ce falaqta hamal Aqaba. Wai me yasa dan adam bai kutsa mu ayyuka masu wahala? Sai Allah ya ce wa ma adraka mal Aqaba. Wai ko kau ka san wa'annan irin ayyuka ne masu wahala? Allah ya zano kaza kaza da gaske. Sai Allah subhanahu wata'ala ya magana kan ciyar da dukiya, fakku raqaba, ciyar da dukiya ne yantar da bayi, au it'amun fi yawmin zi masgaba. Allah ya ce ko ciyarwa a cikin wani yini ma'abucin tsanani, wani yini wanda al'umma ke cikin tsananin buƙata, mutane ba su da ba abinci, shine wanga lokaci da muke ci. Don haka da dukiyar da zaka ciyar a yanzu, da dukiyar da ka ciyar a baya ba a cikin tsanani, da dukiyar da zaka ciyarwa a nan gaba ba a cikin tsanani, dukiyar da ka ciyar lokacin da ake cikin tsananin buƙata ta hilada a wajen Allah. Daidai da sahabbai da suka ciyar da dukiya, waɗanda suka ciyar da dukiya kamun musulunci ya yaɗu, da waɗanda suka ciyar da dukiya bayan musulunci ya yaɗu, Allah ya ce waɗanda suka ciyar kamun musulunci ya yi ƙarfi sun hilada, domin lokacin ana cikin tsananin buƙata. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Allah ya ce ba su zama ɗaya waɗanda suka ciyar da dukiya kamun a samu buɗi musulunci ya yaɗu, da waɗanda suka ciyar da dukiya bayan an samu daula ta kahu. Allah subhanahu wata'ala ya ce waɗanda suka ciyar lokacin da ake cikin tsanani sun yi matsayi, sun yi daraja a wajen Allah. Amma dukkaninsu wa kullum wa'adallahu husna, kowane Allah ya mai alƙawalin kyakkyawa, amma wanda ya ciyar a cikin tsananin buƙata ya hilada akan wanda ya ciyar lokacin da jama'a ainihin suke cikin wadata. Don haka ya ƴan uwa musulmi, mu sani cewa al'umma tana cikin tsananin buƙata. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya siffanta bayan shi na ƙwarai yake cewa allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra, su ne masu ciyarwa lokacin da ake cikin ainihin walwala da lokacin da ake cikin tsanani. Lokacin da al'umma ke cikin samayya sun ciyar, lokacin da ake cikin tsanani sun ciyar. Amma ciyarwar da ake yi so ake ka ciyar lokacin da ake cikin tsanani, ciyarwar ta lokacin da ake cikin ainihin walwala. Don haka duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya taimaka ma, mu yi ƙoƙari a daidai wanga lokaci da muke tunkara wata azumin Ramadan, kowa ya duba a makwabtan shi, kowa ya duba abokanan aikin ya, kowa ya duba yaran da ke aiki ƙarƙashin ya, kowa ya duba a cikin fami ɗinsa, a cikin zuri'arsa, a cikin dangin shi akwai mabukata da dama, bal ma su suka yawa. To mu yi ƙoƙari mu tallafa musu idan muna sa Allah subhanahu wata'ala ya tallafa ma rayuwarmu. Kuma duk lokacin da ka ɗauka ka bayar, kakka yi tunanin kayi asara. A'a, Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqina. Duk abin da ka ɗauka ka ciyar, Allah subhanahu wata'ala ya ce zai mai ma gurbin shi. Kuma in ka ce ka riƙe, to ba lalle ba ne wai dan ka riƙe ka ki samu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a duk safiya Allah yakan turo mala'iku guda biyu su zo duniya suna addu'a. Mala'ikan ɗayan yana cewa Allahumma a'ti mumfikan khalafa, mala'ikan ɗayan yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, duk mai mayarwa wanda yake ɗauka ya ciyar ya bayar, Allah ka mai gurbi cikin abin da ya ciyar. Wanda yake riƙewa kuma bai bayarwa, Allah ka gadan mai hasara a cikin dukiya ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka Allah ke. Ko da kana tunanin cewa ka ɗauka ka bayar wani abu ya ragu, a'a, ko da kana tunanin yau kana da jaka 100 sai ka ba da jaka 50, kaga jaka 50 bata shigo ba, a'a, akwai wasu matsaloli da Allah ke kare ma waɗanda kai baka san su ba. Akwai wasu yancin yau da za su shigo ka, wata asara za ta faɗo ma dukiyarka, wannan dukiyar da ka ɗauka ka bayar sai Allah ya tare.
Shi ka wancan da zai ɗaukar jaka 50 cikin miliyan 100 ya ba da yake jin tsore tsore, yana ainihin ana bara ana karo, yana son ya ba da, yana tsore tsore, yana ganin 50 ɗin in ya ba da ta yaushe za ta dawo. Yana iya riƙe 50 ɗin kuma Allah ya gadar mai da asara. Ya riƙe 50, asarar miliyan 3 ta samiya. Ya riƙe jaka 50 bai bayar ba, direba ya cuce ya ce ya kashe taya daga Bela zuwa Malabil daga kaza shi.